Wannan sigar salati ana yin ta ƙafa 1000 ne. Ya fi na jiya sauƙi, wato salatan Tunajjina shi yana da sauƙi a baki, kuma ana yin salatin ne don jalabi, samun kuɗi. Kamar yadda idan aka fassara zaka ji abin da salatin ya ƙunsa. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, in dai kana yin wannan salatin, to kuɗi ba zai dinga yanke ma ba insha Allahu ta'ala. Eh, kuɗi ba zai dinga yanke ma ba, zaka dinga samun wato haɓakar arziki, arzikinka zai dinga haɓaka, kuɗinka zai ƙara haɓaka a kowane irin mataki na rayuwa kake. To in Allah ya yarda dai buƙata zata dinga tadda kai kana da abunda zaka yi ta insha Allahu. Eh, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. Mun ba da falalan salatan Tunajjina. Akwai wani ɗan uwa da ya kirawo ya ji daɗin cewan an ba da sirrin salatin Tunajjina, domin shi ma'abocin yin wannan salati ne. Kuma shi wannan salati dama mashhuri ne a ƙasar Hausa wajen yin isti'malin shi, wajen amfani da shi kan buƙatu daban-daban, musamman abunda ake son a gan shi gadan-gadan. Salatan Tunajjina bayin Allah sun daɗe suna amfani da shi, kuma galibi za a ga adadin baya wuce wannan adadin na ƙafa 1000. Da shi da ɗan uwan shi salatun nari kenan, Allahumma salli salatan kamilatan, shi kuma da nashi adadin da kuma yadda ake aikin sa, shi ma muna nan tafe kan shi. Domin waƴannan salatan guda biyu duk suna daga cikin salatai da ake son abu da gaggawa. Su dama ake ajiyan su kenan, kana aje da su, abunda ake son shi da gaggawa da sauri to ake ɗaukowa ake aikin. Duk da suna da ɗan nauyi gaskiya. Eh, salatan Tunajjina tana da ɗan nauyi. To da haka sai na ga cewan to bari wanda ba su saba da salatan Tunajjina ba su ma ba a bar su a baya ba. Akwai wani salati wanda bai da nauyi kuma ga haɓaka. Mu in muka samu ƴan kuɗi ba ma so su ƙare, to sai mu ɗan tattofa wa kuɗin salatin. To insha Allah kafin su ƙare sai kaga an daɗa samun wasu. Wannan tun da daɗewa ana yin haka. Ɗauko kuɗin mu karanta salatin mu tofa mu tofa sai mu sa a aljihu. In Allah ya yarda kafin su tafi sai wasu sun zo. To wannan sigar da zan ba da, sigan shi ne ƙafa 1000 ake yi. Eh, ƙafa 1000 ake yi. In Allah ya taimake ka ka riƙe shi kullum kana yi, to ai zaka sha mamaki. To amma wanda zai riƙe shi kullum yana yi, to zan bashi shawara kada ya ce bari ya fara da dubun. A'a, kar ka fara da dubun. Fara da ko 100 ne. Idan 100n ya zauna maka ka saba, to sai ka koma 313. Idan 313 ya zauna maka ka saba, ya zauna maka ka saba sosai, to shikenan daga nan ka iya tafiya kana yin 500 biyar. Idan ka daɗa sabawa da 500 biyar, to sai ka koma kuma daga nan ka tsallaka 1000 ɗin. To kaga dubun nan zaka shige ta kullum kana yi. Haba habawa, ai kawai abunda za a ce maka kayi dafa'i, dan kun san shi jalabi in ba dafa'i in ya zo sai ya zo da rigima. To kawai kayi dafa'i, amma alhairai za su zo ta ko ina. To in baka yi dafa'i ba kuma sai wani ya jefe ka, kaga Allah ya taimake ka, shikenan sai ka koma gefe ka zauna, in ba a yi sa'a ba sai a zaunar da kai. To da haka sai kai dinga haɗawa da dafa'i yadda in jalabin ya zo mutane komai hassadar su ba za su iya kifar da kai ba. Dan haka ake yin rayuwar. To yadda sigar salatin yake: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan mausulatan bil mazidi. Allah kai salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu, wannan salatin a sadar da ita da ƙaruwa, tai ta ƙaruwa, tai ta ƙaruwa, tai ta ƙaruwa ba iyaka. To yadda kake salatin nan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kake so yayi ta ƙaruwa ba tsayawa, to kai ma arzikinka da jalabinka da haɓakarka da cigabanka yayi ta ƙaruwa, yayi ta ƙaruwa babu tsayawa. To ka jona buƙatar taka da salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ai kaga Allah ba ya karɓi salatin kai kuma buƙatar ka ya juyar ma da ita ba, ya fi ƙarfin haka. Kai wa masoyinsa kirki, kuma kai ma kana neman ya maka kirki, kuma ya karɓi kirkin da kai wa masoyinsa, kai kuma ya barka hannu rabbana, ya fi ƙarfin haka tabaraka wa ta'ala. To shine dabarar maluma.
Da suke haɗa wannan son buƙatansu da son jalabinsu da ci gaban arziki, sai su haɗe shi da salatin. Saboda shi salatin ko yaya kake in kai an karɓa. To Allah ba ya karɓi salatin kai kuma buƙatar ka ya dama da ita ba, yafi ƙarfin haka. Don haka sai ya haɗa duka, yadda ya karɓi salatin kuma kai ma buƙatar ka sai a karɓa, sai a yi maka abin da kake so. Wannan shine dabarar bayin Allah. Yau na tona muku sirrin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.